Barka ka dai.
To, na shirya, tafaddal shakira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر.
Amin.
إفادة الملك انظري لعجزنا ولتهدري إفادة في المحضر تأتي لنا بالزفر.
Amin.
وبعد، yan uwa musulmai, al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wayanda ke sauraren wannan sauti na yati yati Hudamu Sheikh, ina muku sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah, kamar yadda babban malami na ya gabatar wancan sati, mun yi zance game da ahkamul masbuk, hukunce-hukunce da ya shafi almasbuk, bi ma'ana wanda aka riga shi, wanda kamin ya zo a cikin sallah wani raka'a ko wasu raka'o'i sun tsere masa, ya zo kuma ya riski wata raka'a. Alhamdulillah, wancan sati mun ɗauko bayani har muka kai inda muka yi bayanin sallah mai raka'a biyu, inda ya sere ma mutum yaya zai riske su, yaya zai biya in liman ya yi sallama. Muka zo a cikin sallah mai raka'a huɗu, muka yi bayani in raka'a ɗaya ya sere ma mutum ga yanda zai biya, in raka'a biyu ya sere shi ma ga yanda zai biya, sa'an nan in raka'a uku ne ma ga yanda zai yi, in ma ya zo ya samu wasu ba'adi cikin ayyuka na sallah ba tare da ya riski ko raka'a ɗaya ba, shi ma in liman ya yi sallama ga yanda zai ranka sallan shi. A taƙaice ba za mu koma baya ba, za mu ci gaba daga inda muka saya. Yanzu za mu shiga a cikin sallah mai raka'a uku. Sauran bayanai da muka yi, wanda bai kasance tare da mu wancan sati ba, ya iya ya nemi kasetin in ya saurara zai ji abin da muka fada. To alhamdulillah, mun shigo a cikin sallah mai raka'a uku, shine sallan Maghrib. Da farko, izan mutum ka zo sallah, da ka zo raka'a ɗaya ya sere maka daga sallan Maghrib, in liman ya yi sallama, yanda za ka biya sallanka shine za ka tashi da kabbara, bi ma'ana ka riski raka'a biyu kenan. Wancan sati mun yi bayani akan cewa in ka samu shafa'i, in za ka tashi, ka tashi da kabbara, amma in wutiri ka samu ɗaya ko uku, in za ka tashi ba ka tashi da kabbara. Muka kawo zancen nan na Sheikh Ibn Rushd Labib da yake cewa Fa mudrikul ashfa'i minha kathnataini yaqumu bitakbiri lil baqiyataini, wa mudrikul autari misla al wahida bi ghairi takbirin fa khuzha qa'ida. Shi yasa sallan magrib ka zo raka'a ɗaya ya sere maka, ka samu raka'a biyu. In liman ya sallama za ka tashi, in ka mike ka tsaya, she ka yi kabbara ka ce Allahu Akbar, sai ka zo da raka'a ɗaya, ka karanta Fatiha da sura a bayyane. In ka yi ruku'u, ka yi sujada, ka zauna, ka yi tahiya, ka yi sallama. Wannan yanda mutum zai biya wannan sallah kenan. Shi ma wannan sallah a wurin siffansa, malumma na fikihu suna yi ma wanga sallah suna zatul janahaini, sallah mai kafadu biyu. Me yasa? Saboda Fatiha da suranka guda yana farko, Fatiha da suranka guda yana ƙarshe. To, in ya dace kuma sallan magrib na raka'a biyu ya sere maka, ka samu ɗaya da liman. In liman ya yi sallama, yanda za ka biya shi ne, ka tashi ba tare da kabbara ba, za ka mike ne ka saya kawai, sai ka zo da raka'a ɗaya, ka karanta Fatiha da sura a bayyane. In ka yi sujjada, ka zauna ka yi tayya. Me yasa za ka zauna ka yi tayya? Saboda kai raka'a biyunka kenan. In an yi raka'a biyu kuma ana zama. Shi yasa ka zauna saboda raka'a na biyunka kenan. In ka yi tayya ba za ka yi sallama ba. Sa'an nan ka mike, ka kuma kawo raka'a ɗaya, ka karanta Fatiha da sura kuma a bayyane. In ka yi ruku'u, ka yi sujjada, sai ka zauna ka yi tayya, ka yi sallama. To wannan sallah shi maluman fikihu ke masa suna da cewa Ummul Julus, Ummul Julus, uwar zama. Me yasa suke kiran wanga sallah Ummul Julus? Saboda idan ka duba kai sallanka bayan kowane raka'a ɗaya duka ka zauna. Na farko wanda ka riski da liman, ka zauna ne domin me? Na ƙarshen liman kenan. Inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi fala takhtalifu alayhi. To amma wanda kai na biyu ka zaunan nan, shi dalilin zamanka saboda raka'a na biyunka kenan. Sa'an nan shi kuma na ƙarshen saboda na ƙarshe kenan, shi sa ka zauna. Shi sa a cikin sallan magribinka kai ka samu bayan kowane raka'a duka akwai zama. Shi sa ake ce mata Ummul Julus, uwar zama. To, falkarwa yana yiwuwa mai riskan sallah ya zamo a cikin sallah kai kadai bina'i da kada'i duka su hadu a kanka, ko kuma kada'i kawai ko bina'i kawai. Ina misalin wanda bina'i kawai ya kama shi? Misali shine Jama'a, kar ku manta, farkon karatunmu mun yi maganar menene bina'i, menene kada'i. Misalin wanda yake bina'i kawai ya kama shi, shine wanda ya zo ya riski raka'an farko tare da liman na daga sallah mai raka'a hudu, sallan azahar ko la'asar ko sallan lisha. Ka zo ka samu na farko da liman, she na biyu da na uku da na hudu duka ya sere maka. Saboda me? Misali, saboda habo da ya fito maka. Habo ya fito ma mutum, to zai, in ya dace akwai ruwa a kusa, zai fita a cikin sallan, zai kama hancinsa haka, ba tare da jinin nan ya zubu a cikin masallaci ba. In ya tare hancinsa sai ya fita. In ya samu ruwa a gaban masallaci, zai wanke habon. In ya wanke habon nan, kamin ya wanke, she raka'a na biyu da na uku da na hudu ya sere masa. To in ya wanke habon nan ba zai sake sallah ba ne. Amma akwai sharati da malumma suka ajiye ga wanda habo ya fito masa. Ya dace ya yi tafiya zuwa inda zai samu ruwan nan, tafiya wanda yake makusanci, ba nisa kwarai. In ya yi nisa, to sallan ya bata, in ya zo zai sake sallah ne. Sa'an nan ya kasance da zai tattaka ya tafi bai taka najasa ba. In ya taka najasa, to sallan ya bata, in ya zo zai sake ne. Sa'an nan ya kasance bai yi magana ba. In ya yi magana, to in ya wanke ya zo zai sake sallah ne. Sa'an nan ya kasance bai ba gabas baya ba. Malumma suka ce, in ya dace ya ba gabas baya saboda lalura, to wannan a yi masa rangwami. Amma in haka dai kawai ya ba gabas baya, to ya sake sallan, ba zai yi bina'i ba ne. Kuma an ba da dama, idan mutum ya je ya wanke habo, ba lalle lalle she ya dawo a cikin sahu ba. Ya iya, in akwai wuri daga inda ya wanke nan wuri mai tsarki, to ya iya saya wurin sai ya cika sallan shi. To wannan shine misalin wanda bina'i kawai yake kansa. Ya zo ya samu raka'a ɗaya a cikin sallah mai raka'a hudu. Saboda habon da ya fito masa, she kamin ya wanke raka'a na biyu da na uku da na hudu ya sere masa. To, yanda zai rama sallan shi ne, in liman ya yi sallama, ya tashi ba tare da kabbara ba. Saboda me? Raka'a ɗaya ya samu da liman. Sai ya zo da raka'a ɗaya, ya karanta Fatiha da sura a boye a cikin sallan azahar da la'asar, a bayyane a cikin sallan lisha. Sai ya zauna ya yi tayya, ba zai sallama ba. Sa'an nan ya tashi ya kawo raka'a biyu Fatiha kadai a boye, ya zauna ya yi tayya, ya yi sallama. Wannan shi ake ce ma wanda Bina'i kawai ya kama shi. Sa'an nan na biyu, akwai wanda kada'i kawai ya kama shi, shi kuma yaya kenan? Shi ne wanda ya zo sallah, raka'an farko ya sere masa, daga sallah mai raka'a hudu, ya samu na biyu da na uku da na hudu. To kaga in liman ya yi sallama zai tashi ba tare da kabbara ba, ya zo da raka'a ɗaya, Fatiha da sura a boye a cikin azahar da la'asar, a bayyane a cikin sallar lisha. In ya yi ruku'u ya yi sujada, ya zauna ya yi tahiya ya yi sallama.
Na'am.
Kamar yadda muka gabatar, wannan sallah malumma suna ce masa zatul janahaini, sallah ma'abuciya kafadu biyu. Me yasa? Saboda Fatiha da suransa guda na gefe, Fatiha da sura guda na gefe. Wanga shine misalin alqadi fakat, wanda yake mai kada'i kawai. To, yana yiwuwa bin duka ya kama shi, bina'i da kada'i duka ya kama shi, shi ma wanga yaya zai biya sallar? Misalin wanda bina'i da kada'i ya kama shi shine, mutum ne kamin ya zo sallah, raka'an farko ya sere masa gabani ya zo, ya zo ya samu raka'a na biyu da na uku tare da liman. She raka'a na hudu ya sere masa saboda habo da ya fito masa. Alwallansa bai warware ba, habo ne ya fito masa. To zai kama hancinsa ya fita, kamar yadda muka yi bayani dazu, ya samu ruwa a kusa ya wanke habon, kamin ya wanke she raka'a na hudun nan ya sere masa. Kaga na farko ya sere masa, na karshe kuma ya sere masa, ya samu na biyu da na uku. To wannan yaya zai biya sallan shi in liman ya yi sallama? Yadda zai rama sallan shi ne, in liman ya yi sallama, zai zo da raka'a ɗaya, ya karanta Fatiha kawai a boye. Me yasa zai fara karanta Fatiha ba Fatiha da sura ba? Saboda ita ce raka'ansa na hudu, kuma saboda cewa in bina'i da kada'i suka hadu, ana fara gabatar da bina'i ne, sa'an nan kada'i. Raka'an bina'in shi ne wanda ya tsere masa lokacin da habo ya fito masa, shi ne raka'a na hudu. Shi yasa na farkon da ya tsere masa kamin ya zo shi ne raka'an kada'i. Shi yasa zai fara biyan na hudun nan ne, Fatiha ba tare da sura ba, a boye. Ya zauna a kan zance da yake ya yi shuhura. Afwan. In ya zauna, me yasa zai zauna? Domin ita ce raka'an karshe na limaminsa. Ita ce raka'an karshe na limaminsa. Ko da yake ba ita ce raka'a na biyunsa ba, bal na ukunsa kenan, amma ya zauna saboda raka'an karshe kenan na limaminsa. Ya yi tahiya, sa'an nan ya tashi ya kawo raka'an nan na kada'i, ita ce Fatiha da sura. Ya bayyana karatu in ta kasance sallar lisha ce, ya boye karatu In ta kasance sallar azahar ne ko sallar la'asar. To wannan yadda ake biya kenan. Zai fara gabatar da raka'an bina'i ne, sa'an nan ya yi raka'an nan na kada'i. Ita ma wannan sallah in ka duba, maluma suna kiranta Ummul janahaini ko zatul janahaini. Har wa yau sallah ma'abuciya kafadu biyu, domin ka samu Fatiha da suranka guda na gefe, Fatiha da suranka guda na gefe, sun sa Fatiha, Fatiha duk sakiya. Wannan akwai wata hikaya a nan da maluma ke bayarwa a wurin kaddamar da raka'an bina'i akan raka'an kada'i. Wai wani malamin fikihu ne, yana da ‘yarsa. Wanga yariya malam ya ce ta fito da miji, ko dai ya bata wanda shi yake so. She yariyar ta ce ai tana da miji. Babanta ya ce to ta kawo shi, zai mishi tambaya game da addini. In ya iya ya amsa, to ya amince zai daura musu aure. Wannan yariya ɗiyan malam ta je ta kawo wanga saurayi nata. Saurayin nan kuma bai yi karatu ba, bai yi karatu ba. To, ya zo baban nan ya yi mishi tambaya, kai ne kake sallah, she bina'i da kada'i ya kama ka, wani ciki za ka fara yi? Shi kuma wannan bai yi karatu ba, bai da jawabi. Ka san lamarin soyayya, yariyan tana daka a cikin gida, tana jin matsalan da babanta ke yi ma saurayin ganata, ita kuma tana son shi. Saurayin nan kuma ta san bai sani ba. Ga saurayi ai masa tambaya baya da jawabi. Yariyan a cikin dakanta, she tana daka, she tana waƙa, she ta sa waƙa tana bina sannan kada, bina sannan kada, binaman sannan kada. Tana waƙa haka tana daka, bina sannan kada. Shi wannan saurayi bai san me ake ciki ba. Da babanta ya ji, she ce ke yi mini shiru munafuka. She wannan saurayi ya fahimci a ashe da shi take. She ce Allah gafarta malam, bina'i za a fara yi tukuna kada'i. To alkawari ne kuwa uban ya ɗauka, in ya amsa za a auren masa da yariyar. Shikenan sai ya amince aka yi musu aure. Shi yasa in bina'i da kada'i suka hadu, mu a namu mazhaban ta Malikiya, raka'an bina'i ake fara yi, sa'an nan a yi na kada'i, kamar yadda muka yi bayani dazu. To, sa'an nan kuma har wa yau muna kan wanda bina'i da kada'i duka ke kansa. Yana yiwuwa raka'an farko ya sere ma mutum da raka'a na biyu, raka'a na farko da na biyu duka ya sere maka. Da ka zo she ka samu raka'a na uku da liman, an tashi za a yi na huɗu, she habo ya fito maka. Ka je kamin ka wanke habon nan, raka'a na huɗu kuma ya sere maka. To yanzu wannan sallah in liman ya sallama, yaya za ka biya? Zan nanata, raka'a na farko da na biyu duka kamin ka zo liman ya tun yi.
Na'am.
She ka zo ka samu raka'a na uku da ruku'unsa da sujadan shi duka ya yi daidai. An tashi za a yi na huɗu, She habo ya fito maka, sai ka fita ka je ka wanke, kamin ka wanke raka'a na hudun kuma ya sere maka. Yanzu na uku kenan kadai ka samu, Fatiha kadai. To in liman ya yi sallama, wanda halinka kenan, yanda za ka biya sallan shine za ka tashi ba tare da kabbara ba, domin me? Ɗaya ka samu. She ka zo da Fatiha kawai. In ka zo da Fatiha, in ka yi ruku'u da sujada, ka zauna ka yi tayya. Me yasa za ka zauna? Domin raka'a na biyunka kenan, kuma ita ce na hudun limaminka. Raka'a biyu kuma ai ana zama, na hudu ma ana zama. Shi yasa na biyunka kenan, na hudun limaminka kenan. In ka zauna kai tahiya, ba za ka yi sallama ba, sai ka tashi ka zo da raka'a biyu na kada'in nan, shine Fatiha da sura. Ka bayyana karatu a cikin sallar lisha. In azahar da la'asar ne, ka ɓoye karatun. Wannan raka'a biyu na kada'in ba zama a tsakaninsu. In ka yi tayya, ka yi sallama. Wannan sallah ita kuma maluman fikihu suna da sunan da suka ba wanga sallah, ana ce mata makluba. Makluba, sallan da aka juya ta. In ka duba kai a cikin sallanka, ka samu Fatiha, Fatiha kadai ke farko, Fatiha da sura biyu na ƙarshe. Kaga sallan kuma mai raka'a hudu ba haka ake yi ba, Fatiha da sura biyu ke farko. Shi yasa wanga sallah shi ake ce ma makluba, sallan da aka juya. Har wa yau dai a ciki ka gabatar da raka'an bina'i, sa'an nan raka'a na kada'i.
Na'am.
Sa'an nan har wa yau yana iya ya surantu akan masallaci wanda yake masbuki, ya dace raka'an farko ya sere maka, ka zo ka samu raka'a na biyu, an tashi za a yi na uku, sai habo ya fito maka, ka je kamin ka wanke, raka'a na uku da na hudu duka shi ma ya sere maka. Kaga ka samu na biyu kenan. Wannan ya bambanta da wanda muka yi bayani dazunga. Na farko ya sere maka, shine raka'an kada'i. Ka zo ka samu raka'a na biyu, saboda habo da ya fito maka, she na uku da na hudu kuma ya sere maka. To in liman ya yi sallama, yaya za ka rama sallan? Ka tashi ba da kabbara ba. In ka tashi ka tsaya, sai ka zo da raka'a ɗaya, ka karanta Fatiha kawai. Don me? Shi ne raka'an bina'i. Fatiha biyun nan raka'an bina'i. Shi yasa za ka zo da Fatiha ɗaya. Raka'a ɗaya nan kai Fatiha, ka yi ruku'u, kai sujada, ka zauna. Me yasa za ka zauna? Domin raka'a na biyunka kenan. Sa'an nan ka tashi, ka zo da raka'a ɗaya, ka karanta Fatiha kawai. Shi ma a kan zance da ya shuhura ka zauna. Me yasa? Domin raka'an ƙarshe na limaminka kenan. Shi yasa ka zauna. Wasu malumma su ce ba za ka zauna ba, amma zance wanda ya fi shuhura ka zauna. Me yasa? Don raka'a na ƙarshen limaminka kenan. In ka yi tahiya, She ka tashi ka kawo raka'a ɗaya kuma Fatiha da sura, ka boye karatu in azahar da la'asar ne, ka bayyana karatu in sallar lisha ne. In ka yi ruku'u da sujjada, ka zauna, ka yi tayya, ka yi sallama. Har wa yau, wanga sallah naka, maluman fikihu suna kiransa zatul janahaini, sa'an nan kuma Ummul julus. Wannan a wurin Ibnul Qasim kenan, babban almajiri na Imamu Malik, yadda Allah ya tabbata a gare shi. Wannan sunan sallan zatul janahaini kuma Ummul julus. Me yasa? Domin ka samu Fatiha da suranka guda na gefe, Fatiha da sura guda na gefe, shi yasa ake ce mata Ummul janahaini ko zatul janahaini. To me yasa ake kiranta kuma Ummul julus? Don ka samu bayan raka'o'in kanan duka akwai zama a ciki. To wannan mun yi bayani akan wanda kada'i kawai ya kama shi, da wanda bina'i kawai ya kama shi, da wanda bina'i da kada'i duka suka hadu a kansa. Wannan mai neman ƙarin bayani, in ka duba littafin kakanmu Ashe Alhaji Harun Muhammad Attijani, Majmu'u Thalasa Rasail, za ka samu ƙarin bayani a ciki. To, abinda za mu yi magana a kai kuma yanzu shine, menene hukunci idan mutum ya zo ya samu liman yana cikin tayya, she ya yi takbiratul ihram, ya bi liman a cikin tayyan. Yayin da liman ya yi sallama, she ya tashi ya cika sallan shi. Bayan ya cika sallan shi, sai aka ce masa, a'a, ai tayyan da kaga liman yake yin nan, da ka zo ka same shi a cikin nan, tayya ne na sujadar rafkanuwa.
Na'am.
Tayya ne na sujadar rafkanuwa. Yaya za ka yi? To, abinda malumma suka yi bayani a kai har wa yau, mazhaban mu ta Malikiya, Imamu Darul Hijra, radiyallahu ta'ala anhu,
Na'am. Na'am.
in ya dace sujadan nan sujadan kabli ne, ba komai a kanka, sallanka ya yi. Amma in sujadan badi ne, ka sake sallah. Wallahu alam. Yanzu kuma za mu yi magana akan wanda yake masbuki, she sujadan rafkanwa ya kama shi, yaya halinsa? Mu koma a cikin littafin nan na Ahadari. Malamin Ahadari ya yi mana zance akan wannan, yana cewa: wal masbuku in adraka ma'al imami aqalla min rak'atin fala yasjudu ma'ahu la qabliyan wala ba'diyan.
Na'am.
Wal masbuku, shi wanda aka riga shi, in ya riski tare da liman mafi karanci na daga raka'a daya, bi ma'ana ka zo ka samu liman a cikin raka'an karshe, kuma ya yi ruku'u ya taso, sujjada ka same shi ko zaman tayya. Wai to, in ya dace kabli ya kama liman ko ba'adi, kai ba za ka yi wannan sujjada ba, bai kama ka ba. Tunda me? Baka samu raka'a ko dai da liman ba.
Na'am.
Sallan mamu kuma yana kulluwa da sallan liman ne da riskan raka'a ɗaya cikakke.
Na'am.
Shi yasa kai tunda baka samu ya kai raka'a ɗaya da liman ba, babu kabliya a kanka, ba wani ba'adiya a kanka. Shi malam ya ce, fa in sajada ma'ahu, in kuma ka yi sujjadan tare da liman, batalat salatu, sallansa ya bata. Wanda ya haka, sallansa ya bata.
Na'am.
Abin tambaya a nan, wani sallah ya samu har sallan ya bata? Ai ka zo ka samu liman cikin tayya ne misali, baka samu ko daya ba, sha ka ce kuma In ka bi liman ka yi sujjada, sawa'un kabli ko ba'adi, sallan ka ya bata. Wani sallah kenan? Bi ma'ana takbiratul ihramin da ka yi ka bi liman nan, ba a kan shi za ka tashi ka dora sallan ka ba. Wannan ya bata, za ka sake tada ikama ne, ka yi takbiratul ihramin ka, ka yi sallan ka. Ma'anar sallansa ya bata kenan. Sai ya ce mana wa in adraka rak'atan kamilatan, amma in ya riski raka'a ɗaya cikakka da liman, au aksara, ko fiye da raka'a ɗaya, she ya dace sujjada ya kama liman, kai ma ya kama ka.
Na'am.
To in ya dace kabli ne, malam ya ce sajada ma'ahul qabliya, ya yi sujjadan kabli tare da liman, ka bi liman ku yi kablin. In an zauna aka yi tayya ya sallama, she ka tashi ka cika sallanka. Wa akhara al ba'diyya, she ya jinkirta ba'diyya. In ba'di ne ya kama liman, domin shi ana sallama tukun a yi shi. In liman ya sallama, kai za ka tashi ka cika sallanka. Malam ya ce wa akhara al ba'diyya hatta yutimma salatahu.
Na'am.
Ka jinkirta ba'din har sai kai in ka gama sallanka, fa yasjudu ba'da salami, she kai sujjada bayan sallamanka. To kai ma ka yi wannan sujjada na rafkanuwa kenan da ya kama liman. Tun da ka samu ya kai raka'a ɗaya da liman, ko da kuwa baka nan sujjadar ya kama shi, rafkanuwar ya kama shi.
Na'am.
Tun da dai ka samu raka'a ɗaya da shi, kai ma ya kama ka. To in kabli ne ka bi shi ku yi, amma in ba'di ne ka jinkirta sai ka biya sallanka ka kare. Sai ya ce fa in sajada ma'al Imam, to in ya bi liman suka yi sujjadan amidan da gangan, ya san kaman ba'di ba bin liman ai, she aka yi sallama da shi, ya bi liman da gangan aka yi sujjadan. Malam ya ce batalat salatu, sallansa ta baci. Don me? Da gangan ya yi, babu ganganci a cikin sallah, ibada ba a ganganci. Wa in kana sahiyan, in kuma ya kasance kan kuskure ne, kan rafkanwa ne, ya manta kamar da ya kamata ya tashi ya cika sallar shi tukun ya yi ba'adin, she ya bi liman suka yi ba'adin. To har wa yau in ya tashi ya cika sallar shi ya kare, sajada ba'ada salam, ya yi sujjadan ba'adi kuma. She malam ya ce mana wa in sahal masbuku, in wanda aka riga shi ya yi rafkanwa ba'ada salamil imami, bayan sallaman liman, fa huwa kal musalli wahdahu. To shi kamar mai sallah shi ɗaya ne, ba ka cewa liman ya ɗauke, ba abin da liman ya ɗauke maka. In liman ya yi sallama ka tashi za ka cika sallan ka, she rafkanwa ya kama ka, to ka yi abinka. Ba ka cewa wai tunda ka bi liman, ai liman ya ɗauke. A'a, ba wani yahmilul Imamu nan. Ka yi kabli, in ba'adi ne ma ka yi ba'adinka. She ya ce wa iza tarattaba alal masbuk. A nan, wa iza tarattaba alal masbuk, bi ma'ana akwai wani jumla da yake an shafe, ba'adiyun wa qabliyun. In ba'adi da kabli tarattaba ya jeranta alal masbuk akan wanda aka riga shi. Masbuki shi kada ga ba'adi kansa ga kuma kabli kansa. Sai ya ce ba'adiyun min jihati imamihi, ba'adiya ta huskan limaminsa, wa kabliyun min jihati nafsihi, kabliya ta huskan kuma shi zatinsa. Limamin da ka zo ka samu wani raka'a tare da shi, ba'adi ya kama shi, shi ne aka ce sai ka biya sallanka ka kare ka yi. To da ka tashi, liman ya sallama, ka tashi kana cikin ranka sallanka, she kai kuma kabli ya kama ka. To yanzu ga ba'adi na limamin ka na jiran ka, she kai kuma ga kabli ya kama ka, yaya za ka yi? Za ka yi kabli ne ka kuma yi ba'adi? A'a, malam ya ce ajza'ahul qabliyu. Wanda haka ya faru gare shi, kabliya ya isar masa. Wannan in kabli da ba'adi suka hadu, kabli ake yi. Shi sa yanda zai yi kenan. Irin wannan ya taba gudana hikaya wai da aka yi, malamin fikihu kullum yana wucewa ya samu malamin Nahawu. Bi ma'ana malamin nahawu na wucewa, malamin fikihu na ba da karatu, sai ya gaisuwa ya wuce. Shi wannan malamin fikihu bai san wannan shi ma yana da fannin da shi ma ya sani ba. Ana nan rannan malamin fikihu ya gaisa, she malamin nahawu na ce, "Malam, in an samu lokaci a zo a yi karatu." To har ya kai rannan ne ya ce, "Karatun me zan zo yi wurinka?" Gaddama ya hada su. Ya kai yanzu an zo gun sarki. Sarki ya ce, "A'a, abin da ya faru wannan gaddaman ga ai ba wani abu ba ne, ku yi ma juna tambayoyi."
Na'am.
Sai aka ce, "Yanzu kai malamin fikihu, kai za ka fara yi ma malamin nahau tambaya." She ya ce, "Kai ne aka kashe maka danka, ana neman wanda ya yi kisa ba a gani ba, shi aka kawo mutum biyu, kowannensu da wuka hannunsa kuma ga jini na siyaya. She aka ce, haza qatilun waladaka wa haza qatalu waladika, cikinsu wanda za ka kama?" She ya ce, "Ai shan kama su bin duka, su yi mini barna." She aka ya ce, a bai san bambancin fa'ili, ismul fa'il da ismul maf'ul ba. She shi kuma aka ce ya yi ma wannan tambaya, sai ya ce masa, "Kai ne kake sallah, she kabli ya kama ka, ba'adi kuma ya kama ka, bin duka ya za ka yi?" Shi kuma gaskiya bai san hukuncin ba, amma sai Allah ya bashi hikima. Dama Allah ya ce, "Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kasira." Shi ya koma cikin ilimin sa na nahawu, ana cewa al-musaggaru la yusaggaru thaniyan.
Na'am.
Sunan da aka masa tasgir bai wa a kuma sake yi masa tasgir kuma. Umaru ka ce Umairu, Umairu kuma bai wa ka kuma sake yi masa tasgir. She ce sallah da ya kabili ya kama ka, badi kuma ya kama ka. She ce dole dai za a yi. She ce kabili za a yi. Kaga shi ya dace wurin. She yasa in kabili da badi suka hadu akan mutum, kabiliya zai yi. Zancenmu na ƙarshe, shin zai yi a yi koyi da masbuki? Mutum ne wasu rakawoyi sun sere masa da liman, ya zo ya samu wasu rakawoyin, liman ya sallama, she ya tashi zai biya sallar shi, zai yi kai ma an ka shigo ka bi shi sallah?
Na'am.
Malum masu yin zantukoki a kai, zance biyu, wasu sun tafi kan zai yiwu, wasu sun tafi kan ba zai yiwu ba. Mu namu mazhaban ta Malikiya wanda muke a kai, bai yiwuwa ka bi shi, don me? Shi ba liman ba ne, shi mamu ne.
Na'am.
Kuma ba a bin mamu sallah.
Na'am.
Innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi fala takhtalifu alayhi.
Na'am.
An sanya liman ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, don a yi koyi da shi, a cika sallah da shi, da shi kada ku saba masa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haje sallah tsakanin liman da wanda yake mamu, liman da mamu. Kaga liman matsayin shi daban, mamu kuma matsayin shi daban. Shi wannan ya zo ya shiga a cikin sallan da niyan shi zai yi koyi da limamin gane, shi mamu ne. To sallan shi ya riga ya kullu da sallan liman, tunda ya samu wani raka'an tare da liman. In ya tashi zai biya sallan shi, a namu mazhaban ba daman ka bi shi sallan.
Na'am.
Don a cikin yin haka kuma za ka samu sallan ya zama jone-jone ya zo kenan. In wani ya tashi zai cika, in wani ya zo she ya bi shi. In shi ma ya tashi, wanda ya sallama shi ma ya tashi zai cika, wanga ya zo she ya bi shi. Shi ma ya tashi zai cika, wani ya zo ya bi shi. An kama jone-jone.
Ba karewa.
Ba karewa.
Limaman.
Shi yasa a taƙaice bai yiwuwa wanda yake masbuki, in liman ya sallama ya tashi zai biya sallan shi, ka zo ka ce za ka bi shi, wannan bai yiwuwa a kan namu mazhaban.
Na'am.
Mu in kai ka yadda da ana yi, ka kama naka.
Na'am.
Mu muna kan ra'ayin nan na Imamu Daril Hijra, Imamu Malik radiyallahu ta'ala anhu, wa ardahu wa anna bihi amin. A taƙaice, inda za mu saya kenan a cikin Ahkamul Masbuk, inda muka yi katari, ladan ya kai zuwa ga malumanmu da shahannanmu da iyayenmu baki ɗaya.
Allah ya sassaka Amin, amin.
Sa'an nan inda muka kuskure, dama mu almajirai ne, da fatan Allah zai gyara mana da harshen mala'iku.
Amin.
Haza wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, muna gode malamin mu Malam Khalil Sa'id. Jama'a, mun ji irin bayanai da yi, Allah ya sa mu ji mu yi amfani da shi. Mun ga irin bayanai da yi, irin wayan ga bayanai duka sai wurin karatu ake samu, amma gashi malam ya zo ya ba mu shi kyauta. To kan mu doke shi, malam ya yi ƙoƙari, mu doki mu yi aiki da shi. Abin da ake nufi da wa'azi da ake yi mana nan kenan. Allah ya sa mu dace.